Allah da duk sinadarin da ka rasa, irin su pepsin, renin, hydrochloric acid, hydrogen peroxide, har da gastric acid, yana wannan tuwon gwanda din yana balancing ɗinsa. Jama'a, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatu. Kamar yacce muka saba ɗaukan waɗansu cututtuka mu ba da waɗansu 'ya'yan itatuwa ko itatuwan ma gaba ɗaya a yi amfani da su a rabu da su. A bayaninmu na baya mun yi magana akan amfanin ganyen gwanda da 'ya'yan gwanda. Watakan ba a nan lissafin gwanda ya tsaya ba, kaɗan ne wa'annan daga cikin abin da gwanda take yi. Gwanda tana daga cikin sinadarai waɗanda suke taimakawa digestion. Ina ce digestion, akwai mutane da suke samun matsala wajen rashin yin ba haya ko kuma rashin jin daɗin cikinsu. Da za ka riƙa amfani da tuwon gwanda kaɗai a sati, ko da so ɗaya ne ko so biyu. Allah da duk sinadarin da ka rasa, irin su pepsin, renin, hydrochloric acid, hydrogen peroxide, har da gastric acid, yana wannan tuwon gwanda ɗin yana balancing ɗinsa. Da a ce za ka ga wani yana fama da matsalar tsutsar ciki, macijin ciki, to ka ba shi ƙwallon wannan gwanda ɗin ya riƙa amfani da kamar teaspoon idan an yi foda ɗinsa da safe, teaspoon da daddare, zai kasa yadda wannan tsutsar cikin da macijin cikin. Da a ce mutum zai riƙa amfani da wannan gwanda ɗin, to insha Allahu babu wata matsala da za ta riƙa ba wa cikinsa barazana, ina nufin digestion. Duk abin da za mu faɗa a kan gwanda kaɗan ne wallahi, sabida gwanda tana da matuƙar mahimmanci. Idan ba kai ji bidiyon da muka yi a baya ba na ɓangaren hepatitis da kansa, je ka ka duba shi. In Allah da kai wannan haɗin, to da izinin Allah za ka rabu da matsalarka na kansa da na abin da ya shafi hepatitis.